Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 27. Na ya kwashe komai abin da likita ya sanar masa ya gaya mata, ta kaɗe ita ma sosai, dan ta kasa danne hawayenta. Haka suka tattauna sosai, kana daga bisani Abba ya bar ɗakinta ya koma side ɗinsa. A ranar ya kira Baba Kamalu ya shaida masa komai, shi ma ya shiga damuwa akan lamarin. Ya yi addu'a tare da fatan alkhairi, haka ma mami a ranar Abba ya sanar mata, ita ma sai da ta yi kuka don tausayinsa. Abin burgewa da gidan Abba, gaba ɗaya matansa ba sa nuna mugun kishi ga junansu. Duk sun ɗauki juna da muhimmanci. Shi yasa kan gidan yake a haɗe, kasantuwar Abba tsayayyen mutum ne, sannan kuma su ma matan akwai ilimin zamani da na addini. Shi yasa komai ya zo musu da sauƙi. Zuwa kwana 2 duk dangi sun san da tafiyar su Akram, don haka gidan kullum yake da mutane, hatta 'yan Abuja sun zo don jajantawa tare da yin sallama da su. Haka family dai suka ajiye hidimominsu suka tare a gidan Abba. Suna ta sada zumunci har zuwa ranar tafiyar su Akram ɗin. Ranar Lahadi tafiyar ta kama musu, kuma za su bi jirgin dare, don haka da sassafe suka shirya tare da mutanen Abuja. Suka wuce, ciki har da Amir, shi ma ya raka su zuwa Abuja. Suna isa suka yada zango gidan Baba Kamalu, a nan duk suka yi lunch har dinner ma. Da ƙarfe 8 suka tafi airport gaba ɗayansu. Bayan sun isa aka yi wa su Abba binciken kaya, daga nan aka ce su wuce su shiga jirgin. A nan ne suka yi bankwana da su Baba. Amir har da kuka ya so ya bi su, amma hakan ba zai yiwu ba saboda shi ne zai ci gaba da kula da kamfanin su. Abba, Umma, Akram suka wuce suka shiga jirgi. Minti 15 da shigar su, jirgin ya ɗaga zuwa sararin samaniya sai ƙasar Algeria. Su Baba Kamalu suka koma gida cike da kewa. Ƙasar Algeria. Jirgin su yana isa suka fito tare da kayansu zuwa bakin waje. A nan suka samu mota daga asibitin Dr. Anil ya yi a ɗauke su. Haka suka shiga aka wuce da su babban asibitin garin. Suna shiga direba ya fakin, wani mutum sanye da yunifom a jikinsa na security ya musu jagora zuwa masaukinsu a hotel ɗin da ke cikin asibitin. Abba da Umma ɗakin su ɗaya, sai Akram nashi daban. Wanka suka yi suka bi lafiyar gado don huta gajiya. Washe gari da sassafe Abba da Akram suka shirya suka shiga cikin asibitin. Suka bar Umma a masauki don ta kuma hutawa sosai. Wani security ya musu jagora har ofis ɗin Dr. Anil. Suka shiga, doctor ya amshe su hannu biyu don dama ya san da zuwansu. Nan suka gaisa, kana suka shiga tattaunawa. Bayan Akram ya gama amsa tambayoyin likita, sai ya kira nurse ya ce su kai Akram ɗakin bincike ta na'ura. Ba musu ya bi bayan su suka isa ɗakin. Ƙaton wajeje ne, komai da ke ciki fari ne sosai kuma na'urori ne sosai na gwajin mutane. Abin da suka tsere wa ƙasar mu kenan. Akwai kayan aiki ingantattu. Nan suka bashi wasu kaya ya tuɓe na jikinsa ya sanya su, suka ɗaura shi bisa wani gadon. Kwalba suka shiga gadon kwalba suka shiga fara haɗa hanyoyin wayoyin na'urar. A lokacin ne Dr. Anil ya zo ya same su tare da wasu likitoci su biyu. Sanye suke da wasu kaya wanda yake na musamman ne domin aiki a wannan ɗakin. Suka shiga aikin suna binciken jikin Akram tare da duba fuskar kwamfuta da take ba su bayani akan abin da suke yi. Akram dai yana kwance kamar bai da rai. Dan tun da aka kunna wannan na'urar tunaninsa ya gushe kamar mai yin bacci. Sun ɗauki kusan awa guda suna aikin abu guda. Bayan sun gama suka fito da Akram suka sanya nurses su kai shi ɗakin hutawa har ya dawo hayyacinsa. Su kuma likitocin suka tattara bayanan binciken da suka yi suka bar shi a hannun Dr. Anil. Suka koma bakin aiki, shi ma komawa side ɗinsa ya kira wayar reception cewar su faɗa wa Abba ya same shi a ofis ɗinsa. Cikin sauri Abba ya same shi ya zauna, kana doctor ya so mai masa bayani cikin harshen Turanci. Kamar yadda Dr. Ismail ya faɗa muku, haka mu ma binciken mu ya nuna. Sai dai an samu ƙarin bayani akai cewar akwai danƙararren sperm wanda ya lalace a wani lungu a mararsa, wanda shi ma sai an yi aiki an cire shi gaba ɗaya. Don haka aikin da za a yi masa yana buƙatar a shirya masa sosai. Da haka dole zan kira wani abokin aiki na, Dr. Yusuf, ya zo mu yi aikin tare cikin ƙwarewa ba tare da an samu mishkila ba. Kuɗin aiki da miliyan 2 ne da duba kuɗin aiki 2,200,000 ne. Yanzu saboda ɓullowar wannan matsalar kuɗin ya ƙaru zuwa miliyan 3.5. Jikin Abba ya kuma yin sanyi, ya shiga damuwa sosai. Na ya ce ya amince a yi aikin, sai dai ya roƙi likitan da ya bar maganar a tsakaninsu kar Akram ya ji hankalinsa ya kuma tashi. Nan suka yi sallama ya wuce masaukinsu. Ko da ya isa ya yi ƙoƙarin cire damuwarsa ya ɓoye maganar da likita bai faɗa wa Umma ba. Akram sai yamma ya samu kansa, suka mai da shi masaukinsa tare da cewar washe gari za su je su ƙara ganin likita kan batun aikin. Gari yana wayewa Abba ya kira gida ya tabbatar masa da sun sauka lafiya, kar su ji shiru su ɗauka wani matsalar ce, saboda tunda suka sauka ba su zauna ba. Wannan yasa suka samu kwanciyar hankali, dama gaba ɗaya suna cikin zulumi.
Haka suka shirya suka shiga asibitin, wannan karan tare da Umma suka fito. Sun samu Dr. Anil suka gaisa, kana ya sanar masa cewa Dr. Yusuf yana ƙasar Turkey sakamakon wani aiki da aka gayyace shi yayi. Ina ganin sai dai mu bi shi can tare da ku, sai a yi masa aikin a can. A can ɗin ma akwai wasu ƙwararrun likitocin, na fi son a yi abin da za ku ji daɗi mu ma mu ji daɗi. Ba musu duk suka amince, fatan su dai a yi aikin a sa'a. Nan take Dr. Anil ya kira waya aka shirya masa jirgi tafiya na gaggawa da yamma. Ya yi wasu Abba bayanin su shirya kayansu zuwa yamma jirgin su zai tashi. Haka suka fito suka koma masaukin su, dama kayan su a haɗe yake, ba su ga sun rarraba ba. Da haka komawa suka yi suka kwanta barci don ƙara hutawa. Can Kaduna kuwa hankalinsu gaba ɗaya yana gun su Abba. Tsananin damuwa suke ciki, musamman Amir da yake ganin kamar lokacin da aka ɗiba musu yayi musu tsawo. Yana son ya bi su amma babu hali, saboda dole su tsaya kamfani komai ya ci gaba da tafiya yadda ake so. Amma yadda zuciyarsa ta tsinke ji yake kamar za su rasa ran Akram ne. Da yamma jirgin su ya ɗaga zuwa Turkey, sun sauka a babban asibitin ƙasar wanda gaba ɗaya har masaukinsu a nan yake. Abba bai yi yunƙurin faɗa a gida ba cewar an sauya musu ƙasar da za a yi wa Akram aiki, saboda baya so ya kuma ɗaga masa hankali. Shi yasa ya ce wa Umma da su yi shiru kar su faɗa. Dr. Anil ya tafi wajen Dr. Yusuf suka shiga tattaunawa, daga bisani cikin dare ya kira Abba da su fito zuwa cikin asibitin. Abba bai tashi Umma ba, suka wuce shi da Akram. A cikin daren aka ɗaura Akram kan wasu treatment kafin nan da sati guda a yi masa aikin. Ɗaki ne shi kaɗai mai girma, komai na ciki fari ne da blue. Sai kayan masu jinya da aka sanya masa suma blue. Yana kwance kamar mai bacci, gaba ɗaya yanzu ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki. Sai na'urar da aka jona a jikinsa shi ke sarrafa shi. Numfashi ne kaɗai yake yi da kansa, Sun sanya masu kula da shi, don haka suka ce Abba ya koma masaukinsu. Babu matsala ba, ba sai ya zauna da shi ba. Duk da ba haka ya so ba, amma dole ya tafi don baya son takura musu a aikinsu. Ya koma gida ya kasa barci, sai kawai ya ɗauro alwala ya shiga yin sallar nafila don neman mafita wajen Allah. Su Safina suna nan suna rayuwa kamar yadda suka saba, sai dai ita tana fuskantar tsangwama da kyara a wajen ma'aikatan gidan, kuma duk Laila ce ta sanya suka fara yi mata haka. Sai ya zama yanzu ba ta da wasu abokan fira sai dai yawan aiki kamar jaka. Tun ba ta iya irin girkin su ba har ta zo ta koya, don dole yanzu tana ɗaya daga cikin masu yin girki ba dare ba rana. Kullum tana kicin, don fitar da ta saba yi ma yanzu an hana ta. Kuɗaɗen da ta fara tarawa, Laila ta kwashe su ta yi harkar gabanta. Tsakaninta da su Sadiya sai gani gani suke mata. Duk wannan matsin da take ciki bai sa ta karaya ba, balle ta sauya shawara ta faɗa ƙazamar rayuwar da su Sadiya suke ciki. Illa ma sai ƙara janye jikinta da ta daga gare su saboda tsaro. Arman har yanzu har zuwa lokacin nan bai haƙura ba, sai ma hare-hare da yake kawo mata. Ya siye wasu ma'aikatansu da kuɗi, ya sanya su sanya wa Safina ido sosai. Suna ta haɗa mata target da za su sace ta. Sun taɓa shirya mata gadar zare har sau biyu. Allah ya taimake ta ya ankarar da ita ta kuɓuta. Tun daga ran Allah ya waye Safina take jin mugun faɗuwar gaba kamar akwai abin da yake shirin faruwa da ita. Haka ta tashi ta gabatar da sallah, ta shirya cikin uniform ta fito zuwa kicin. Tana shiga shugabar kicin ɗin ta kira ta ta danƙa mata wasu aiki, ta ce ta yi maza ta haɗa breakfast. Oda ne na wani asibiti za a kai na mutum uku. Cikin natsuwa ta ce to, ta soma aiki. Sai da ta ɗauki kimanin awa guda kafin ta gama. Ta sanar da shugaban ta gama. Kamar ta ce mata za ta je kaiwa tunda ta kwana 2 rabon da ta fita, sai kuma ta fasa. Ta je ta kama wani aikin daban. Ba ta minti 5 a gurin ba ta ji ana kiranta. Da sauri ta isa gaban shugabar ta tsaya ta soma yi mata bayani. Zan haɗa ki da direba ki kai wannan oda ɗin asibiti. Sun riga sun biya, kaiwa kawai za a yi. Wallahi in kika yi wani kuskure jikinki zai gaya miki. Sannan da kin kai kar ki bari, kar ki ɓata lokaci ki dawo saboda akwai aiki sosai. Jiki na rawa ta amsa da to, ta je ta sauya kayan jikinta zuwa na masu kai oda abinci. Doguwar riga ce maroon colour iya gwiwa mai guntun hannu. Kuma gaba ɗaya shape ɗin jikinta ya bayyana don kayan ya matse ta. Ta sanya hula kalar kayan, dama ta tufke gashinta da ribbon. Ta feshe turare a jikinta, duk da babu kwalliya a fuskarta ta yi kyau. Tsarin su kenan, dole kowane ma'aikaci ya kasance cikin tsafta saboda customers ɗinsu. Haka ta ɗauki abincin ta fito harabar hotel ɗin ta shiga mota, direba ya ja ta. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin suka isa asibitin. Tunda Safina take bata taɓa zuwa area ba ma sai yau. Tana ta kallon hanya da gine-gine masu burgewa. Suna isa asibitin direban ya nuna mata building ɗin da za ta shiga da lambar ɗakin da za ta kai abincin, sai ta wuce tana taku a hankali har ta shiga wajen masaukin baƙi zuwa ɗakin su Abba. Ta buga ƙofa ta tsaya tana jira a buɗe. Minti 5 da tsayawanta Umma ta buɗe, da yake Abba ya shiga asibitin, ita ya bari a ɗakin. Safina ta gaishe ta cikin harshen Turanci. Umma ta amsa, kana ta miƙa mata oda ɗinsu. "Oda ɗin abinci da aka yi a ɗakin nan ne na kawo." "Okay" kawai Umma ta ce, kana ta amsa ta koma ciki. Safina ta juya tana tafiya. Ta juya tana tafiya, jikinta yana bata kamar ta taɓa ganin Umma. Sannan yanayinta yanayi ne na 'yan Najeriya. Haka nan ta ji zuciyarta tana son sake ganin Umma. Don haka sai ta ƙudurta a ranta in dai za su riƙa oda na abinci, ita za ta kawo masu har sai ta saba da ita. Ko ƙila kamar za ta samu damar hanyar komawa Najeriya in har matar na da kirki. Haka dai suka koma hotel, zuciyarta cike da maganganu a ranta. Da rana ma da bayan an shirya masa abin su Abba abinci, shugabarsu Safina ta aika ta kai musu. Ko da ta kai ba su yi wata dogon magana ba, kamar yadda suka yi da safe ne ta bata suka tafi. Haka ma da dare Safina ce ta kai musu abincin. Wannan karan Abba ne ya amsa. Safina sai da gaban ta ya faɗi don jin muryar Abba iri ɗaya sak da na Akram. Bambanci shi muryarsa ta ɗan yi kauri saboda manyance. Jiki a sanyaye ta dawo hotel ɗin cike da tunaninsu, zuciyarta kuma na gama gasgata mata cewar su Abba mutanen ƙasar ta ne. Abu dai kamar wasa, Safina ta zama mai kawo su Abba abinci kullum safe, rana, dare, har kusan kwana 5. Akram kuma yana can asibiti a kwance har yau bai farka ba domin na'ura ke sarrafa shi. Sai ya cika kwana 7 cif a haka kafin a yi masa aikin farko. A rana ta shida ne ta je kai masa abincin rana. Umma ta buɗe ƙofa sai ta ji tana magana da Hausa, da alamun hira take da Abba. Sosai Safina ta ruɗe har jikinta ya ɗauki rawa. Garin miƙa wa Umma abinci ta bata ba daidai ba, abincin ya faɗi ƙasa. Cikin tashin hankali ta tsuguna tana haɗa take away ɗin, ta rufe wanda ya fara zubewa. Ta sanya a bag ɗin da aka yi oda, ta taso tana cewa, "Umma, ki yi haƙuri." Da harshen Hausa, bata san ta faɗa ba saboda suɓutar baki. Umma kafe ta yi cike da mamaki tana kallon ta. Ya aka yi Safina ta san ta yi haƙuri cikin harshen Hausa bayan yanayinta ya nuna kamar Balarabiya ce ita? Umma sai ta mayar mata da Hausan don ta tabbatar da Safinan tana jin ta. "Kar ki damu, bari za mu yi amfani da wanda bai zube ba, je ki kawai." Safina ta sinne kai ta miƙa mata oda tana cewa ta gode, sai ta juya ta wuce tana yi wa kanta faɗar me yasa ta yi magana da Hausa bayan an gargaɗe su. Jiki a mace ta isa wajen motarsu suka wuce. Umma ta koma cikin ɗakin tana cewa cikin mamaki, "Alhaji, ko ka san yarinyar da ta kawo abincin nan tana jin Hausa?" Shi ma mamakin ya ce, "Kin san Hausa yare ne da mutane ke yawan sha'awarsa. Ƙila sun taɓa zama da Hausawa ne. Anya kuwa, ni fa jikina yana bani wani abu game da yarinyar nan. Ni kam in ta dawo sai na tambaye ta inda ta ji Hausa." Hajiya, ke kam da ɗaukar ɗumi kike. Kar ki riƙa sanya kanki akan lamarin wasu mana. Murmushi kawai ta bata bashi amsa ba. Shi ma ya san shirinta yana nufin sai ta yi mata maganar, domin wani lokacin Umma tana da kafiya akan abin da ta so yi. Safina a ranar ta yi ni cikin tunanin su Umma, haka nan take jin kamar kar ta kai masu abincin dare, gudun kar wani abu ya faru su ja mata duka wajen su Laila. Ko da dare ta yi sai ta nuƙe ta je ta zama busy a wani ɓangare. Ana ta neman ta ta zo ta kai oda amma ba su ganta ba. Ƙarshe wani namiji aka aika ya tafi kaiwa. Umma tana ganin su ta ji ba daɗi, ta so a ce Safinan ce ta kawo. Bayan ta amsa ta koma ciki da tunanin ko da akwai matsala ne. Haka dai Umma ta kwana da tunanin Safina. Ita ma ɓangaren Safina da tunanin Umma ta kwana. Washe gari, Safina da ta so ƙin kai masu breakfast, hakan bai yiwu ba. Dole ita ɗin ce ta je ta kai masa. Tana knocking ƙofar Umma ta buɗe, wannan karan ma bata amsa gaisuwar da Safina ta yi mata ba cikin harshen Turanci, sai ma nuna mata ciki ta yi tana cewa cikin harshen Hausa, "Shigo ciki." Safina bata yi mata musu ba, ta shiga ta ajiye abincin saman center table. Ta ɗago za ta tafi, Umma ta dakatar da ita da cewa, "Jiya me yasa bata kawo mana abinci ba?" Gaban Safina ya faɗi da ƙarfi, sai ta dake ta ce cikin mayar mata maganar da Turanci, "Na yi busy ne shi yasa, zan tafi sai an jima." "Tsaya, ba mu gama magana ba, ya sunanki?" Cikin tsoro Safina ta ce, "Safina." "Ya aka kika iya Hausa?" Cikin tashin hankali Safina ta kalle ta, sai ta yi shiru. "Ina tambayar ki, ki faɗa min mana, Safina." Hawaye ne suka ciko idon Safina, sai ta juya ta fice da gudu. Ta bar Umma tsaye cike da mamaki. Lalle akwai ayar tambaya, Umma ta ce a zuciyarta, sai ta koma ta zauna tana ƙara nazartar yanayin sauyawar Safina. Safina bayan ta kusa isa wajen motarsu ta tsaya ta daidaita natsuwarta. Kafin ta wuce ta shiga, suka koma hotel cike da tunani iri-iri. Kar ki wasa da damar ki, ki tsaya ki saurari matar nan. Ƙila hanyar komawar ki gida ne yayi. Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗi haka. Haka dai ta yi ta yi ta sakawa tana warwarewa har zuwa lokacin kai masa abincin rana yayi. Ba dan taso ba ta tafi ɗin. Still Umma ta samu wanda take ta jiran zuwanta ko asibitin ta ƙi fita yau. Dan kawai ta turke Safina.
Tana buɗe mata ƙofa ta ce ta shigo, ba musu Safina ta shigo. Umma ta nuna mata kan kushin ta zauna, ita ma ta zauna kan wani kushin ɗin. Safina, ban san me yasa ɗazun kika gudu ba. Sai hakan ya bani kamar akwai wani abu da baki so na sani. Ki yarda da ni, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki. Domin ina da kamar ki a gida, ki faɗa min abin da ke ranki, kar ki ɓoye min komai. Safina hawaye ya gama wanke mata fuska, tana yi tana sharewa, amma sai ɓullowa suke yi. Umma kuwa ta ƙara kafe ta da ido tana sauraron ta. Ni 'yar Najeriya ce. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yubba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.